وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 16 ga watan uku na miladiya 2024, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadana, wadda a cikin wannan wata aka saukar da Alƙur'ani. Idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin wannan sura, Suratul Tahrim, wadda muka yi magana a jiya, muka ce mu tattaro hankalinmu mu saurara, mu yi imani da lamarin manzon Allah, saboda a cikin gidan manzon Allah ake maganar auratayya da zamantakewar manzon Allah da matayensa, waɗanda su iyaye ne ga muminai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi cancanta, mafi dacewa fiye da muminai a karan kansu, su so Annabi fiye da kansu, saboda yana son su fiye da yadda suke son kan nasu, to su ma su so shi fiye da yadda suke son kansu. Kuma mata manzo Allah iyaye ne. Saboda haka da muka ce mun shigo cikin gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a hirɗin tunaninka ko wato wani lissafi naka kaga cewar abu kaza bai yi daidai ba a janabin matan manzon Allah, daman dai zuciyarka ba za ta riya cewar tana kyankyashi al'amarin halin Annabi ba, domin mutum ba zai zama mai imani ba sai ya yarda ya sallama kulliyarsa da abin da manzon Allah yi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dakatar da duniya gaba ɗaya, ya ce: "Na rantse da Ubangijinka ya Rasulullah, musulmai ba za su zama masu imani ba har sai sun mayar da kai kai ne alƙalin alƙalai a cikin lamarinsu gaba ɗaya. Sannan idan ka yi hukunci, ba za su samu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu ba sai sun sallama maka sallamawa, ya Rasulullah." Saboda haka wannan sura ta Tahrim, mun jire magana me tahrim, haramtawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa kansa ita wannan kuyanga tasa wadda ta haihu tare da shi, ita ce Mariya Qibtiyya, wacce kamar yadda karatu ya gabata ya wato zauna da ita, ya shiga ɗakin Sayyida Hafsa, saboda ita Mariya tunda kuyanga ce ba ta da rabon kwana. Wannan abu ya jawo har ya ce ya haramta. Allah ya ce: "A'a, ba ta haramta ba da sake, ya Rasulullahi." Ko kuma maganar waccan mata tasa, Sayyida Zainabu binti Jahash, wacce take ita ce wanda Allah ya ɗaura wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aure da ita a saman sammai, Allah ne ya ɗaura auren. To kuma sai ya zamana tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima ta zamantakewar aure. Anan ƙalubale ne ga iyaye mata waɗanda suke da mazajensu. Ke ce ya kamata ki ƙirƙiro abin da yake kyautatawa ce ga mijinki har ki ja hankali. To wannan ta sa ita Sayyida Zainab ta ja hankalin manzo Allah da wannan zuma da take bashi. Su kuma sauran mataye, musamman Sayyida Aisha da Sayyida Hafsa, suka hada dabaru irin na mata, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo a ce ai ya sha wani abu mai waruwari. Shi ko Annabi bai sha komai mai waruwari ba, zuma ne. Daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya son a ji wari a tare da shi, domin shi kan shi ne.
Sunansa At-Tayyib, shine At-Tahir, shine Muhammadun Nazifi. Duk sunayen manzo Allah ne. Muhammadu Tahir tsarkakakke kenan. Tayyib mai daɗin ƙanshi kenan manzo Allah. Nazifi tsaftatacce kenan, duk sunan manzo Allah ne. Saboda haka sai hakan su ya cimma ruwa, sai annabi ya ce shi ba wani warin abu a jiki. Da ya koma gurin wata ta ce haka. Saboda haka annabi da ya je gurin sai da Zainabu ta ce ga zuma, ya ce a ba zai sake sha ba. To da Allah ya ce a'a ya Rasulullahi, ka dawo ci gaba da shan zuman ka. Zainab ta yi daidai, abinda aka yi daidai ne. Saboda ƙalubale ne ga mataye. Saboda me? Saboda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makaranta ce. Gaba ɗayan rayuwa annabi ake so a kalla. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Saboda haka mun karanto wannan ainihin farkon sura, to dorawar asalin gundarin abin da sura take tattaunawa shine ayar da za mu dora akai. Ita ce aya ta 3. Wa zukur kenan, wa idh asarra nabiyyu. Mai sauraron alqur'ani, saurari kaji, tuna lokacin da annabi Muhammad asarra nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sirrantawa, ya sirranta magana, shine asarran nabiyyu, mafa'ulansa shine hadisan. Wa idh asarra nabiyyu hadisan, tuna lokacin da annabi Muhammadu ya sirranta wata magana, ya faɗi wannan magana wacce yake daga shi sai ita, wace ce? Ila ba'd azwaji, zuwa wani ɓangare na matayensa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya sirranta abin, tunda a sirrance aka yi wannan magana, shi ma Allah sai ba da abin a sirrance, ya ce ila ba'd azwaji. Kaga bai faɗi sunanta ba, saboda a cikin Alƙur'ani babu sunan wata mace ko ɗaya in banda sai da Maryam. Nana Maryam kaɗai Allah ya bayyana sunanta cikin Alƙur'ani wajen so 30 Allah ya dinga bayyanawa. Za mu tarar da karatun a cikin ƙarshen wannan sura. Allah ya bayyana sunan Maryam, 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 Maryam har so 30 ya ƙarara, amma ba wata mace da ta zo da suna ƙarara, kamar yadda babu sunan wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah in banda Zaidu. Nan ma kadiyya ce akan lamarin manzan Allah. Allah sai bayyana Zaidu, ya bar sunan Zaidu. Ita kwana na Maryam magana ce ta haƙƙin Allah. An ce mai ɗakinsa ce, shi kuma lam yattakhidh sahibatan wala walada. To tunda an ce Nana Maryam matar Allah ce, subhanallah. Ah, to haka wasu suke kalla, wasu masu addini. To saboda haka, to a ka'idar babba, kamar yadda za mu samu karatun, babba baya faɗa sunan matarsa a ka'idar babba. Duk babba a filin taro, filin jama'a, sai dai ya saka mai ɗaki na, masoyiya tawa kaza, first lady ce kaza. To saboda haka shi Allah sai yake to bari mu ta bayyana sunan Maryam don a gane ba matan mu bace. Kawai bari mu ta faɗa sunanta, ba zan ji wani nauyin faɗa sunanta ba. Ai ko sallama ya gurin a je gurin mai gidan kun tattauna da ita, ba sunanta zai faɗa ba. Isa Allah ya farke wannan. Kamar a ka'idar lissafi ne, tunda Yahudawa su sun ce Allah Allah ne, Uzairu Allah ne, Nasara sun ce Maryam kanta Allah ce, Isa Allah ne, Allah Uba. Inda kaji Kirista ya ce Allah Uba, Alu mai Allah mai alif da lalan haƙuri shine Allah Uba, subhanallah. Ka gane ko? Su a gurinsu Allah Allah, Isa Allah, Mary Allah. Da kafarar lazina qalu inna Allaha salisu salasa. Lalle waɗanda suka ce Allah na ɗayan cikin uku ne, kafirai ne. To anan tunda sun ce sun lissafa Allah da uku, Allah sai ya ƙyale uku a lissafin tauhidi. Baya magana da lissafin uku a tauhidi, saboda Qur'ani babu tanakuri a cikin sa. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. In dai lissafi ne a tauhidi, to Allah ba ruwansa da uku yanzu, tunda Nasara sun lalata lissafi. Sai dai kai ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'u. Ba ruwansa da uku a yanzu, tunda sun riga sun ce shi na uku ne.
To yanzu kun an yi condemning ɗinta gaba ɗaya, ba ita a lissafi a tauhidin Allah. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Sai me? Wala adna min, ko ƙasa da haka. Kaga kamar zai ce biyu, sai manta da lissafin biyu, ce wala adna, ko ƙasa da haka. Kaga ai za a zo gurin biyu kuma za a zo gurin ɗayan, amma saboda sun riga sun jefi kalmar an lalata ta. Saboda haka gida na Sayyidina Rasulullahi da muke ciki, ai ta ya ce ila ba da azwaji, kaga sirrantawa yi, bai faɗi kowa ce ce ba, saboda ba zai faɗi Hafsa ba, ba zai faɗi sai da Aisha ba, ba da azwaji. An gane ai, haka je su imra'atu Nuhin, imra'atu Lut, matar kaza, matar kaza, wa qala li uktihi usihi wa wahayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifta alayhi. Haka dai zaka ji matar kaza, matar kaza, amma babu sunan wata mace a cikin Alkur'ani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sirranta maganar nan. Mun riga mun yi magana a jiya. Me ya sirranta sai da Hafsa? Kowa ya ji cewa ba ruwansa da Nana Mariya. An gane ai. Kuma sai na Abubakar zai zama khalifa. Daga nan wa zai zama khalifa? Sai na Umar. Annabi ya ce kar ta faɗa. Amma tun da ta ji an ce an rabu da wadda ita a ganin ta a Hausance mu ce alaƙa take kalla, saboda ta zo ta shiga cikin gida, sai ta ga ba za ta iya shiru ba, sai ta je ta gaya wa abokiyar zamanta, abokiyar ɗasawarta. Wace ce? Sai da Aisha. To shine azwaji hiya Hafsa. Mai tafsiri anan yace Hafsa ce kai, wannan ba da azwaji ba, baka san ko wace ce ba. Yace hiya Hafsatun, ita ce sai da Hafsa, wato ha'un fa'un sadun ta'un. Wasu suna cewa Hansai da Hausa ko Hansatu. Kai ka san malam Bahaushe akwai kuskure mai yare. Saboda haka dai ita ce sai da Hafsa. Hadisan ya gaya mata magana. Huwa tahrimu Mariya wa qala laha la tufshihi. Ya gaya mata daga ni sai ke, kar ki bayyana wannan magana. Falamma nabba'at bihi, amma lokacin da ta je ta ba da labari ta gaya wa Sayyida Aisha, shine zannan tana tunani minha annaha an Allah haraja, ko tana ganin Allah haraja ba laifi bane dan ta je ta faranta wa abokiyar zamanta cewa yanzu dai an rabu da Mariya ma gaba ɗaya. To shikenan, Allah na annabi, annabi na Allah, wa azharahu Allah. Allah sai ya ce matan nan fa da kaje ka gaya mata kar ta ce ga abin da kuka ta faɗa, an yi kaza da kaza da kaza. Ai Allah yana gurin. Yau an annabi baya gurin, Allah annabi ai yana gurin. Saboda haka Allah sai bayyana wa manzon Allah, azharahu Allah, atlahu, ya sanar da annabi alaihi ga labarin da sai da Hafsa ta yi. Ayin nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana annabi, arrafa ba'dahu, sai ya zo ya samu sayyida Hafsa, shi manzon Allah sai ya dan gaya mata kaɗan daga cikin, ba dukan ba, tunda ai a sarance aka, ita ma a sarance ta yi. Sai ya dan gaya mata in abu uku ta faɗa, sai ya gaya mata kin bi faɗi ɗaya, misali ya faɗi ɗaya ɓangaren, wa araba an ba'abin, bai mata keke da keke ya yi mata A to Z ba. Shi dai ɗan adam idan yi abin da yake ganin ba wanda ya sani, ba wanda ya sani, sai ya ji ka san ɗaya biyu a ciki. Yanzu ko mai yare ne suna tsammanin ba ka jin yarensu, suka gama yi da kai tsaf, ko da kalma 1000 suka yi, sai za ka bar gurin ka ce to na gode, ni dai ba kaza ba ne, ɗaya kenan, kuma ba kaza ba ne, biyu kenan, kuma ba kaza ba ne, uku. In kalma 1000 suka yi kama da ka tona asirinsu, gani za su duk kana jin saura. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai gaya mata wani ɓangare, in ji Allah, wa arada an ba'da takarruman, dan ya girmama ta, ba sai ya kunyata ta ba. Saboda haka idan ana ganin girman ka akan abu, ba kowane abu zaka zo ka ce sai ka keke da keke ga wanda yake ganin girman ka. Na ba ku labarin wani matashi da yake shan taba. Yana shan taba, katsam ya kunna ta, sai ga wani babban malami na unguwar sai ya kashe ta, ya take ta. Sai malamin ya ce to na ganka, sai ya ce to ƙona ni. Kaga ai Da ya yarda an girmama shi ya batta bai ganin ba, ba shi kenan ba. Amma an kashe dan kai, kana da daraja, an ganka an tuna Allah, an take ta, an matsake ta, kuma ka zo ga dangane, to na ganka, yace to ƙona ni. Kaga kenan amsar an ma daina jin nauyin naka, ko ba haka ba? To saboda haka idan laifuka suka yi yawa, kai babba ba sai ka bayyana. Da yawa za ka ga laifukan ma wani lokaci kawai da ke saboda ba kai ake ba, shi wanda ake wa sai ya gafara Allahu. Saboda haka annabi ya nuna takarruman dan girmamawa da annabi sallallahu alaihi wasallam Hafsata. Manzo Allah ya kira sai da Hafsa, alama kullaki la tufshi sirran lazi akhbartuki bihi. Ke yanzu sai da Hafsa, ni nace sai da yanzu ban gaya miki kake je ki bada labarin da muka yi da ke daga ke sai Allah ba, domin ka san dai wasirru la yanalu indal ijhar, shi sirri ai ba ya samuwa a gurin barbada. Sai ce ban gaya miki ba Hafsa, kar ki bayyana abin da muka yi da ke. Faƙala, sai ta ce abin da ta gaya manzon Allah, sai ta ce ma ra'aitu khairan min Aisha ta, amma ku abin nan Aisha bata kyauta mun ba. Ita a iya tunaninta Aisha ce ta gaya annabi, shi yasa ta zargi Aisha, domin ta san babu wanda ya san wannan abun daga ita sai Aisha. Shi ce amma ko Aisha bata kyauta ba. Shine dai fassarar in an fahimta, domin ta ce ma ra'aitu khairan min Aisha ta kad Aisha ba taɓa yin mun wani alheri ba, ai an yi mata ita da aka bikonta, ko ba haka ba? Saboda haka ce Aisha ba ta kyauta mata ba da ta bayyana wannan abin da aka ta zunnu, tana da tsammanin anna Aisha ta namat bihi, ta yi tsammanin sai da Aisha ce ta annamimancin. Ba sai da Aisha ba, shi mahalicin sammai da ƙasai ne, a gabansa aka yi, an gane yayi. Saboda haka ta faɗa haka. Falamma nabba'aha bihi, da maza Allah ya bata labarin abin da ta faɗa, qalat, sai da Hafsa tace da manzon Allah, man an ba aka hawa yanzu ya Rasulullahi, waye gaya ma labarin? Waye gaya ma na faɗa? Ɗakin faɗa sai dai gafara. Saboda haka waye baka labari? Wato hata tattahim, hiya tattahimu Aishata, hiya tattahimu Aishata, tana tuhumar sai da Aisha ne. Qala, sai manzo Allah ya ce ba Aisha ta faɗa ba, nabba'ani al-alimul khabir, masani ƙwararre a sani ne, domin al'alimu da al-khabiru duk sani ne. Masanin nan, ƙwararren nan a sanin nan, shi ya bani labari. Waye? Allah, shine Allah. To fa nashazat, sai ta samu tirjiya, ita ma sai da Aisha din sai suka tirje akan wannan ne, shine fa nashazat Hafsatu, sai da Aisha sai Hafsa sai ta tirje kamar za ta yi rigima ko tabarmar ba kada ya mu shiga gidan da wata kalmomi, a dai tsallake wajen, an gane ne yawwa, kamar kifaɗi dai haka. Saboda haka sai da Aisha ma ita ma sai ta ji kamar za ta goya mata baya. Shine Allah tabaraka wa ta'ala to sai shigo cikin lamarin. Yanzu gidan annabi aka shigo. Shi fa Allah da manzo Allah, hatta sahabbai da suka zauna a walimar bikin Sayyida Zainab din, bakin fita suka yi ba. Ya allazina amanu la tadkhulu buyutan nabi ila ta'amin illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum wala mustanisina inna zalikum kana yu'zin nabiyya fa yastahi minkum. Allah ya ce kada sake takura annabi. Haka ya shigo, Allah ya ce me?
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
To anan sai da Hafsa, tunda annabi ya ce an faɗa, hakkinta ta ce to mun tuba.
Ita ma sai da Aisha ta ce to mun tuba, maganar Mariya matarka ce ya Rasulullahi. Kuma yana daga cikin dabarun da wasu matayen kamar sai da Saudat da ta fahimci manzon Allah yana son sai da Aisha, ita kuma sai da Saudat ta tsufa, sai ta faranta manzon Allah rai, ta ce mai tace na baka kwana na, ka tafi gurin wadda kake kaunan nan. To nan ma tunda al'amarin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula da Mariya, tunda an yanka ta tashi, ka san ba yana cewa abu bai daɗi ba, an yi da mutum ya yi ai ba daɗi. To saboda haka sai kuma suka yi wato inshizazi, wato dagiya. Sai Allah ya ce to yanzu in ta tuba ilallahi, in ta tuba ilallahi, fassarar haƙiƙani in sun tuba su biyu ne, ba in ta tuba ba ne. Kar kai fassarar turmi a wurin nan. Kaga abin ya ce in ta tuba ilallahi, kaga maka ce in ta tuba zuwa ga Allah, to ba mufradi ba ne, tasniya ne. In sun tuba suwaye? Sai da Hafsa da sai da Aisha. Na ji mai fasarar ya ce in ta tuba ɗin nan, wai in ta tuba ba in ta tuba. Wannan ma kenan. Mun yi zaman gabas alaga wata nan. Mun yi zaman gabas Borno kenan. Wannan kalmar wani gardi yana karanta ta, amma labari aka ban a can akwai wata irin mai zaman kanta, an san dai mace mai zaman kanta, irin wanda suke faɗa ne wa kafan nan da su suke yin abin da suka ga dama, yar gagara. To ta zo daidai gurin wani gardi zai wuce, to daidai wannan gurin yana karanta wani aya yana in ta tuba ilallahi, sai ta za ta ce to in an ƙi tuba ba, ita ta take bakan magana yake gaya mata. Kaga abin ya zo kamar da Hausa, yace in ta tuba illa, sai ta kaga in an ki tuba, in an ki tuba ba ta yake da ita ma yake. Kaga wannan ma ai ta fi kwaɗewa fiye da wancan shi da yace in ta tuba, yana nufin ko sai da Hafsa ko sai da Aisha. Gaskiyar fassara in ta tuba tasniyatul asma'i ne yayi. In sun tuba su biyun mata, sai da Aisha da sai da Hafsa, Allah ya ce in sun tuba faqad sagar qulubu kuma magana gaskiya dai zukatanku sun karkata akan Annabi Muhammad ya rabu da sai da Mariya. Sagat qulubu kuma. Eh, ka san abin da malaman gaba suke bayarwa irin da bara ɗin nan, sun ce wannan gurin maganin sa gauni idan sagat qulubu kuma. Ka san jiya mun yi karatun cewa mala'iku za su shigo cikin goyawa a manzo Allah baya. Sai muka ce a cikin mala'ikun nan, a cikin wannan aya ne za mu samu gurin. Muka ce akwai mala'ika Jibrilu da tawagarsa, akwai Mika'ilu, akwai Israfilu. Sai wani a cikin ya ce akwai ogan, ana nufin Azra'ilu. Shi Azra'ilu shin sai an ce ya faɗa da mutum? Ai ko ana so ko ba a so, ƙarshen alewa. To wallahi wannan kalmar da zo ruwa kala da suke sa wannan karatukan a can ƙasar Cote d'Ivoire, yace editocin su sun yi dariya a daidai gurin nan. Ɗazi ke gaya mu da yake suna sa shi a can duk shekara tun wajen shekara 3, akwai gidan rediyo a Cote d'Ivoire suna sa shi, yace editoci sun yi dariya akan wannan kalmar na. A to ai haka yake yanzu in banda lamarin mata iyaye ne, faɗan fa da kuke so ku yi da manzo Allah, komai fa na Allah ne. Kuma annabi Muhammad shine dan kololuwa a gaban Allah. Shine anan Allah yake dai jan hankalin sai da Hafsa da sai da Aisha yake cewa in tuba ila Allah, idan dai sun tuba zuwa ga Allah shikenan, amma dai su sani ba kar su ga kulubu kuma zukatanku sun karkata akan a haramta Mariya. Abin ya faranta muku rai da ya farko don kun yi hewa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, kun ji daɗi, wato hewa take ba shewa ba. Zalika ma karahiyatin nabi sallallahu alaihi wasallama lahu, tare ku da annabi baya san arbin da ita, amma ku zuciyarku ta gata. Ba zalika zambun, to ku a gurin ku wannan abin da kuka so annabi ya rabu da wanda take masoyiyarsa, ku a gurin ku haƙƙi kun yi zunubi, kun yi istighfari ku tuba. Zambun domin laifi ne fi haƙƙi kuma a haƙƙin ku. Amma har yanzu muna ba ku dama, Mun san zuciyarku ta karkata, kun ji daɗi, ranku yayi fari, annabi ya haramta Mariya, to ku tuba. Amma kun ki tuba, wa in tazahara alai, idan kuka ce za ku yi annabi zanga-zanga, shine muzahara. Sun fa shirya ta su yanzu, tunda an ce an sake ta nan ba gaskiya magana fari ita sarki ke karɓa kawai a rabu da Mariya. Sai Allah ya ce to ku tsaya kai. Wa in tazahara alaihi, idan kun yi fito na fito da manzon Allah, shi annabi, fa inna Allah huwa maulahu, to Allah ne ubangidansa. Shi annabi Muhammad na Allah ne. Har a zo ana wala tuɗi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna. Ka san wannan fa da Walid da Mugira yake. A Qur'ani akwai kalmomi na zagin tsaman nama da an taɓa manzo Allah sai ka ji Allah yana yin su. Wala tuɗi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin asim utillin ba'da zalika zanim. Ai fata fata da mutum kafiri ba. Amma to nan ma Allah ya ce to ku matan annabi muna muku a hankali, in kun yi fito na fito da shi ta'awana alai ga annabi Muhammadu, fa inna Allah huwa maulahu, Allah ne majibincin lamarinsa. In tazaharat Aisha wa Hafsatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fallahu yansuru nabiyya, Allah zai taimaki annabi Muhammadu. Wa Jibrila, za mu gayyato malaika Jibrila a cikin rigiman nan, inji Allah. Kazalika ya ati, shi ma zai zo. Wa salihul mu'minina, musulman duniya kaf za su gayyato su cikin faɗan nan, amma an sulhunta ba yawa, domin anan in an yi gayyar hadda baban sai da Aisha din, kana ganin zai goya mata baya ne ga annabi? Hadda baban sai da Hafsa din, shine hatta Abubakar wa Umar walida kuma mahaifanku sai kuna ne fi janibin nabi sallallahu alaihi wasallam, ai goyawa annabi baya za su. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, kuma duk mala'ikun nan, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, duk mala'ikun nan marasa adadi wanda ba da sun adadin su Allah, duk za mu ce su shigo cikin lamarin nan. Malamai suka ce kai, lamarin mata akwai girma, mata biyu amma a gaici duk mala'iku, ɗaya ya isa. Eh, in rigima za a yi shine sayatil mala'ikatu, shine sayatil mala'ikatu. Nan ya ce sayati, zai fi kyau a ce sata'atil mala'ikatu, domin mu'annasai ne jami'insu. Aidan za su zo su taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Amrun nisa'i kabirun, dole salami ce lamarin mata abu mai girma ne. Eh, in kaga mutum yana cewa ai shi ba wanda za a raina shi, da an raina to shikenan, da ka samu ka koma aure saki kuma sai ka aure kuma da to su dinga gasa ka, ka ce da ka sani ka zauna da ta farkon, ko da ka sani ka zauna da ta biyu. To su haƙuri ake yi da su. Ka ji dai a gidan manzon Allah yake. Hazal jayshul azim, yanzu wannan runduna babba, duk dimra'ataini, saboda mata biyu kadai. Faqad sa'ala ibn Abbas Umar, Abdullahi dan Abbas ya tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma, Allah kare da gare su, in tazahara alaihi, in sun yi fito na fito gare shi, da wa ake ne? Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Man huma? Abdullahi dan Abbas ya tambayi Sayyidina Umar ya ce waɗannan wai matan su waye ne aka ɓoye sunan su? Ala Sayyidina Umar ya ce Hafsatu wa Aisha. Ai Hafsa ce da Aisha. Haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne da aka bai shi daga Ubayd dan Hunayn, yake cewa sami'tu bin Abbas, sami'tu bin Abbas, naji Abdullahi dan Abbas yana tambayar Sayyidina Umar dan Khattabi, kamar yanda hadisin gashi nan dai, hadisi ne wanda yake a cikin kitabun tafsiri a cikin Sahihul Bukhari. Ita sai da Hafsa tana da al'adar yawan sallah ta dare da azumi, kamar yadda karatu ya gabata. Ana zaunawa da mata saboda irin kyawawan halayensu. Na manzo Allah ya ce kada mumini ya rabu da mumina in wani halin ya bata masa rai, to akwai kuma wani halin da kirki, akwai wani halin da kirki, bai da za a ce tsaya daidai wa daida. To wannan kenan. Inna hasawama qawwama min nisa'ika fil janna, cewa tana daga cikin matan kamar a aljanna. Shine ya ce taqaddama taqiqu. Wannan hadisin ai an riga an yi maganar sa shekaran jiya aka maganar sa. To har yanzu tunda magana ake ta mace kuma gidan manzon Allah, to ana nufin halayyar mata kenan. Sai da Allah ya ce idan kuna ganin Kaman ku ne iya ƙololuwar zama, kaman annabi in ya rabu da ku kuke gani ba zai samu wasu ba. Ai abin a gurin mu yake, ji Allah. Sai ya ce ne.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدل خيرا، أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna haƙƙin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine gaba da kowane haƙƙi. Yanzu a cikin gidan annaba ke magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gaya waɗannan mata guda biyu, ku fa sani in kun shirya na shirya gaskiya. Shine nassin aya. In kun shirya akan lamarin annabi, gaskiya ni ma na shirya, ba zan bari ba. Asa rabbuhu, asa rabbuhu, ubangijinsa dabi yake, ya gama shiryawa. In tsallaka kunna, in kuku kuskura annabi ya sake ku. In tsallaka kunna, ba wai Allah ne zai sake su ba. Asa rabbuhu in tsallaka kunna, in tsallaka kunnan nabiyu kenan. Idan annabi ya sake ku fa, to ubangijinsa dabi yake, an yi baddilahu, yi zai canza masa yanzu yanzu a zuwa can wasu irin gagarumai hamshakan mata zai canza masa, khairan min kunna, wanda sun fi ku komai. Allah. Eh, amma huwa ai ba ai a ƙarshe ma suratul azab ai ta ce la ilaha illa lisa'u ba wala an tabaddala bihinna ko walau ajabaka husnuhunna. Daga nan da aka gama wannan tattabar za su ce to ya zauna da su, ya haƙuri, yanzu mun hana kama ƙaro wasu auren, wanda suka aura yanzu sun isa. Kaga ai ba komai dai ko? Shi ne abin da Allah ya ce, Allah zai canza masa wasu mata idan kuka ja in ja, khairan min kunna, wanda suka fi ku komai, qadirun ala zalika Allah. Shi Allah mai iko ne akan haka. Matan da za mu canza masa, inji Allah, muslimatin, in kuna ganin ku musulmai ne, su ma musulmai za a bashi. Yutihi Allahu nisa'an muslimatin, zai ba su musulmai muqirratun bil islam, wanda suke firci a musulunci, misal kunna, kaman yanda kuna da auraka, mu'minatin, kuma musulman da suka samu promotion daga islam har suka je matsayin imani, za a bashi muminai tsarkaka masu ibada kaman yanda kuke, qanitatin, kuma duk fasu ce na atini, qanitatin masu komawa zuwa ga Allah, masu biyayya, ta'ibatin masu tuba zuwa ga Allah, abidatin, ba maganar azumi ba ne da sallah, to za a bashi masu bauta, sa'ihatin masu yawan azumi, ko kuma muhajiratun, haƙƙen makan ma sai mu ɗauko mu bashi. Ai kaga su ƴan maka ne guda biyu, shi za aka ce sa'ihatin, sai mu ɗauko masa daga makka ɗin mu bashi, tunda da sai da Hafsa sai da Aisha ƴan makka ne, kuma a Madina ake wannan magana. Shine sa'ihatin, an fasara da muhajiratin, ko kuma sa'ihatin ɗin ma waɗanda suka yi fana'i a lamarin Allah, ruhin su yake ta tafiya cikin halarar Allah, sa'ihatin. Kuma sayyibatin, har zaurawa ma sai mu bashi. Ai kaga akwai bazaura a ciki. Wace ce bazaura? Sai da Hafsa ce. Ka san a lokacin da ta gama idda ma kafin manzon Allah ya aure ta, kun tuna da wani hadisi da muka karanta shi a nan, Sayyidina Umar ya game da Sayyidina Abubakar, ya ce Hafsa ta gama idda, saboda ina da ra'ayin ina ma a ce ka aure ta. Sayyidina Abubakar da ya ji magana sai ya shiru, ko ya ce i ko ya ce a'a, ya yi shiru, bai ce yana son sai da Hafsa ba. Kun tuna da hadisin? Sai ya samu Sayyidina Usman, Shi sai na Umar ya ce, Usman, na yaba da hankalinka, kuma matarka sai da Ruqayya ta rasu, Hafsa ta gama zawari, ta gama idda, ta gama komai, na fi son a ce ka aure ta. Sai ce, to ka jira ni, zan yi shawara. Bayan ɗan kwana ɗaya biyu su ce gaskiya ba zan aure ta. To a lokacin ana nufin a bai sai da Ummu Kulsum ne shi sai na Usman. To shi kuma sai na Abubakar ya yi shiru, shi bai ce yana so ba, shi bai ce ba so. Tan bayan wani lokaci kuma sai manzo Allah ya ce yana son ta. To bayan manzo Allah ya aure ta, sai na Umar yana ba da labari ya ce, kaga na yi tallan Hafsa gurin Abubakar, shi bai ce min iko a'a, amma shi sai na Usman ni na fi jin daɗinsa, amma har ga Allah na kullaci sai na Abubakar. In ji sai na Umar, ba fani ba, kara yanke mun magana, ka san lokacin editing ne. Sai na Umar ne ya ce ya kullaci sai na Abubakar a lokacin. Sai na Abubakar ya ce, to abin da ya sa ka gina na ki cewa iko a'a, ni daman na samu labarin annabi yana santa. In na ce annabi zai aure ta ina santa, kaga na tsurkuntar da wani abin da ba izini aka bani, shi yasa kaga na yi shiru. Ya ce to na haƙura, ko ba shi kenan ba? Yauwa. To saboda haka a nan Allah sai ya ce sayyibatin, har zawarawa ma wanda sun taɓa yin aure, sai mu ba manzan Allah wadda ta taɓa yin aure, auren ya ƙare. To da wa yake? Da ita yake. Sayyibatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matayensa gaba ɗaya wanda ya aura budurwa wace ce ne? To Allah ya ce wa abu karan in kuka ja har ƴan mata za mu haɗa masa. To da wake a nan? Da sai da Aisha ka ji Qur'ani yare yake musu. Yace har ƴan matan sai mu bashi. To abu karan misala Aisha, can da ya ce sayyibatu misala Hafsa, abu karan misala Aisha kenan. Hadha mansurun, kai manzo Allah abin taimakawa ne sallallahu alaihi wasallam. Intahat qadiyatu amri mariyatul qibtiyya. To a nan Maulana Shehu Salam sai ya ce magana qadiyar mariyatul qibtiyya a nan ta kare. Annabi sallallahu alaihi wasallama tazawwaja ma tazawwaja min al-abkari. Manzo Allah bai auri wata mace ba wadda take daga ƴan mata budurwa illa Aisha, sai da Aisha ce kadai manzo Allah ya aura budurwa. Wa kanat taqulu, in ta keɓance da manzon Allah, domin manzon Allah yana santa a cikin matayensa. Kuma za mu samu karatu a nan ƙwarai da gaske a karɓa da imani. Sai da Aisha tana cewa ya Rasulullah, wato yadda ake so mace ta iya ma koɗa kanta a gaban mijin. Kai ba ka ganni kaza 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 ba, ba sai da ka duba ka gani black beauty ba ce ko white beauty ce ko chocolate ce, ba gajarta ta ka gani ka aura ba, ka kusan wannan, ko doguwa ko gajeriya ko duma-duma, ba wannan a dai tsakanin mace da namiji za a iya wannan tattaunawa. Ba mai wushiri aka ganna ba, ba gashi kake so ba, kaza kaza, ai ina da shi kaza kaza, ta dinga koda kanta. An ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. To shine abin da sai da Aisha nan take cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, laura aita ibalaka, da a ce zaka je ki kiwon dabbobinka, a ce kana kiwon dabbobinka, wa ataita aradan, ka je wata saura, wani daji muhsiba mai ciyawa, lam turu a qaddu, ba a taɓa yin kiwo a cikin wannan saurar ba, ciyawa ce lib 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 koriya, ba wasu masu shanu ko masu raƙuma da suka taɓa yin kiwo a ciki. Wa ukura ɗalama ra'a harru'ad, amma ga wata saura can kullum masu kiwo sai sun je sun yi kiwo da shanunsu ko da dabbobinsu a ciki. Ya Rasulullahi, da Allah shanun nan ko dabbobin nan ina ya kamata ka kai su kiwo? Saurar da kawai wasu sun jeje suna ta da malmala ciyawa a can, ko kuma wadda gata nan ba wace za a yi? Sai manzo Allah ya ce ayo, ai ke ma kin san wadda masu dabbobi su je sun dama dama da ita ba, ai nan zai ce to ai ni ce wannan. Kaga tana bayyanar da darajojinta ne. Ya halatta. Yawa, Hasan babu inda ma aka halatta dan jirga. An san jirga ai. Ba ta halatta ba tsakanin mace da miji?
Ta ɗan yi masa ƙarya, amma ba mai yawa da za ta dinga tashi ba, shi ma ya ɗan yi mata. Ba zan gaya ma abin da za ka faɗa ba saboda kaka ce ni ma haka nake yawa. In ka je dai ka san yadda za a yi ne. Yawa, amma wani malami ba fa wannan tunda ba almajirin ke cewa wai wallahi ki kwata da hankalin ki, bana in ke gaba ki je aikin haji ba sai dai Allah bai ba. Da Allah daman ba sai Allah ya yi ba. Ba sai Allah ya yi ba. Idan makwancin wannan, bari mu karasa ƴan uwa. Gidan manzon Allah ne. Za ka ji fiye da haka ma. Ta ce a ina za ka kiwon dabbobinka? Za ka yi a ina za ka yi? To annabi ba ta masa ta ce okura ɗalama na an haru a fi ayyace ma tartu iblaka. A ina za ka yi kiwon raƙumanka? Qala fil ardil mukhsiba, a cikin wato gona wacce take mai lib lib lib. Lam turu qad qala zai ce zalika sifati ya rasulullah. To ai kaga wannan mai lib lib din ai ni ce. Eh, wa sifatu ma indaka minan nisa'i. Sauran fa duk kaga sai da aka yi kiwo. Duk sauran sai da wasu suka je suka yi kiwo. Me take nufi? Duk sauran zawarawa ne. Sai da Aisha. Kaga wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Hadisi ne wanda sahihi ne daga Hisham dan Urwata, daga babansa, daga Sayyida Aisha take gaya manzon Allah wannan. Haka ya zo a cikin kitabun nikahi a cikin Sahih Bukhari, a babun falalar auren 'yan mata. Hadisi na 577. Ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya aure, ya auri 'yan mata. Da wani sahabinsa matarsa ta mutu, ai ya je ya auri wata bazawara. Sai manzo Allah ya ce ka yi aure ne? Ya ce na yi aure. Sai ce to me ka aura? Sai ce bazawara na aura. Ya ce kai, halla ta zawwasta bikira, ina ma a ce budurwa ka aura, tula'ibuka wa tula'ibuha, tema wasa kai mata wasa. Sai ce ya rasulullahi, wallahi akwai kanne na ƴan mata, in na auro yarinya karama kawai tsalle-tsalle za ta yi a gidan, isa na auro wadda ta fi su hankali. Ce to ka kyauta. Wato ita kanta bazawarar akwai amfanin auro ta. Kuma kowa komai shi annabi ya ba da falalar auren ƴan mata, amma ai shi kaga da bazawara kuma ya fara nan kuma wani sirri ne da waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Shi wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Saboda kaida ce ta Qur'ani, soyayya tsakanin mace da miji, tana budurwa yana saurayi ake wannan aure, to mawadda ce, soyayya ce. Amma idan aka tsufa sai kuma rahama, sai tausayi. In an tsufa sai Allah ya fara da mawadda sai ce rahama. To shi manzo Allah rahmatun ne, sai fara da ta tausayin sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yawa, domin idan mace ta yi ja lokaci, wala Allah kyan ya kare, sinadarin da suke sa kyallin, in dai tafiya za ta tafiya. Kuma nu amirhu na kiso bil khalq, wanda duk za mu bashi tsawon rayuwa sai ya zama mun sunkuyar da shi. To kaga shi annabi da rahama ya fara, amma yayi umarni ga masu neman aure su auri budurwa, amma in sun yi na bazauran ma nan ma sunna ce. To wannan kenan. Annabi ya ce a cikin wannan zai wa kana ahabbun nisa'i ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha fa magana ita ce yar gaban goshin annabi sai da Aisha. Walakinnahu, sai dai shi manzon Allah ya kasimu, yana raba kayan rabo, wa ya adilu, kuma yana yin adalci. Abinda ake nufi a nan, duk da ƙaunar da manzon Allah yake sai da Aisha, idan an zo kayan rabo ana nufi kamar kayan cefane ko kayan kawowa a gida, to annabi daidai wa daidai yake raba. Idan annabi ya yi rabo daidai wa daidai sai ya ce Allah, wannan shine abin da zan iya, kar ka kama ni da abin da ba zan iya ba. Wannan rabo, wannan ta ɗauki uku, wannan ta ɗauki uku, wannan ta ɗauki uku, wannan kam zan iya, amma in ce a zuciyata duk ina son su daidai wa daidai ba zai yi ba. Wannan nassin Qur'ani yake fassarawa. Walan tastati'u an tadilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa.
Allah ne ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i, in ba manta ba ko, yace walan. Balarabe in ya ga walan yana da akwai abin da ake kira impossible, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce ba zai yiwu a ce kuna da mata biyu ko uku ko huɗu, ka zo kana fankama a cikin jama'a ka ce daidai wa daida kake son su, baka isa ba, in ji Allah. Sai dai amma wala tamilu kullal maili, karku karkata gurin wanda kuke son 100% ita kawai kuke so, ita kuke mu'amala da ita. Wata zaruha, ku bar ɗayar kal mu'allaka, kamar wata ratayayya a sama. An gane ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ya fasara, ya ce idan ya gama rabon, ya daidaita su abin da zai raba ya basu, wa ya ƙulu, sai ya ce: Allahumma haza qasami, Allah, wannan shine rabon da zan iya, fi ma amliku, cikin abin da nake da iko, fala talumni fi ma tamliku, kar ka kama ni cikin abin da kake da iko da mallaka, wala amliku, ba da iko. Shi na ma'ana soyayya cikin zuciya kenan. Eh, wannan hadisi shi ma akhraja Abu Dawud fi sunani. Abu Dawud ne ya fitar da wannan hadisi a cikin sunaninsa, a cikin Kitabun Nikahi, kitabi na maganar aure, babin nan da yake magana akan rabo tsakanin mata, babin 1822. Haka ya zo a cikin Sunanin Tirmizi, a cikin Kitabun Nikahi, babin nan da ya zo a cikin at-taswiya baina dara'i, daidaita kayan rabo tsakanin kishiyoyi, hadisi na 500, a hadisi na 1059 ne hadisi. To wannan shine wa huwa alqalbu. Ina ne wanda mutum ba shi da ikon juyawa? Ita ce zuciya. Fa kana yamilu kasiran ila Sayyida Aisha. So da yawa in dai a ɓangaren soyayya ne kuwa, manzo Allah yana komawa ga Sayyida Aisha ne. Wa kana sahabatu arafu, sahabbai ma wanda suke so su wa Annabi bajinta sun gano ranar kwanan Sayyida Aisha Annabi ya farin ciki, ya fi bishasha. Ko hadiya za su, sai mutum ya ɓoye, sai ranar kwanan Sayyida Aisha sai a kawo Annabi. Kuma in Annabi yana ɗakin mace, hadiyoyin da aka kawo nata ne shi Annabi, amma fa banda fa sauran al'umma, dan kada masu aure su ji haka cewa duk wani alheri in ya zo a ranar da yake ɗakin wance iya nata ne. Ba haka ba. Shi ne a Annabi abin da aka kawo ɗakin Sayyida Aisha nata ne. To shi sa sahabbai kaga ai neman fada suke, neman soyayya suke, sun lakanci haka daga fahimtar Annabi, sai su riƙe abin da suke so su kawo Annabi na hadiyya, sai ranar kwanan Sayyida Aisha sai su kawo. Kuma akan wannan, kamar yadda za mu samu karatu, matan sun tsaya sun yi mitin, sun tattauna, ba za su yadda ba a gaya wa sahabbai duk wanda yake so ya kawo wani abu, ran da duk zai kawo ya kawo, ba mu yadda da wannan abin da kuke ba. Wani lokaci a turo wakilcin mata, har ma gidan kama akwai tim ɗin su Sayyida Aisha. Ai kun karanta wannan, akwai tim ɗin su Sayyida Aisha da Sayyida Hafsa, group ɗinsu daban. Can ma ɓangaren sai da su Sayyida Ummu Salama, nan ma group ɗinsu daban. Ba fa rigima ake da ba, kada mata su ɗauki wannan formula kuma cewa hau kaga a gidan Annabi ma haka ake, a ba haka ake nufi. Makaranta ce, shi karatu ne, dole sai an faɗe shi saboda amana ce. Shine sahabbai sun gane haka. Arab annan Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu Aisha, manzo Allah yana son Nana Aisha hubban za'idan, so mai nisa ba. Wai za kana fi yawmi Aisha ta fi baita, da Annabi yana kwanan ɗakin Sayyida Aisha, takunul hadiyatu allati ta'tihi, sai hadaya ta dinga zuwa, hadiyoyi wadda za ta zuwa manzo Allah fi zalika al-yawm aw qaw fi nafsi, abin ya fi faranta manzo Allah min kulli hadiyatin, fiye da wata kowace hadiya wadda take ba a ɗakin ki. Fasaral ansaru yadda huruna hadayahu, mutanen Madina sai su dinga ɓoye hadiyoyinsu ila yawmi Aisha, sai ranar zuwan Sayyida Aisha. Fa idza kana fi baiti Aisha ta ja'adhu hadaya, idan yana ɗakin Sayyida Aisha sai hadiya, kyaututtuka ake nufi, su dinga zuwa manzo Allah. Wa kullu ma ya'ti fa huwa la, da abin da yazo kuma nata ne. Fa galibat nisa'un nabi, sai sauran matan suka ce kai, abin nan da saki. Fajta ma'ana, sai suka yi taro. Wa arsalna Ummu Salama, sai suka turo Sayyida Ummu Salama, aw Zainab, ko Sayyida Zainab binti Jahsh. Ita Sayyida Zainab binti Jahsh, ita Tana samun ɗan ƙalubale ita ma ga Sayyida Aisha, domin ita tana ji da kanta, wannan ma tana ji da kanta. Saboda haka sai suka turo ɗaya daga ciki, ko dai Ummu Salama suka turo, ko Sayyida Zainab binti Jahsh suka turo zuwa gurin manzon Allah. Suka turo ta ta zama wakiliyarsu. Akhbiri Rasulullah, gaskiya ki je ki gaya manzon Allah, anna nisa'ahu, matansa suna yanshidnahu, suna ce masa al'adala, dan Allah ya adalci. Wannan matsayin su ne su faɗa haka, amma annabi shi al'adalu ne, adali ne. Fi binta Abi Bakar, akan lamarin sayyidina Abubakar nan gaskiya ya je duba. Faja'at sayyida Ummu Salama ta zo, ko ita Sayyida Zainab ce, fa kallamat Rasul, ta yi wa annabi magana. Fa ma ajaba, ya shiru, bai ce mata komai ba. Fa ma ajaba, bai ce komai ba. Ta kallamar kasiran, tace na face maka ga abin da aka aiko ni ba gaya maka, turo ni ba aka yi, mata sun ce kai kaza fa. Fa ma ajaba har rasul, bai magana ba. Fasabban Aisha ta, sai ta kuɗin da ma sai da Aisha. Ni dai ba ruwana, karatu ne.
Lafiya.
Tunda ya shiru, sai ta taba sai da Aisha, fasabbar Aisha ta yi waje a gabanta. Fasakatan Aisha, sai da Aisha ita ma sai ta shiru. Fasabbadaha, ta sake taba ta ne. An san sabbaye yawa sau biyu har sau uku. Kalar Aisha, sai da Aisha sai ta ce, fa nazartu ila wajhi Rasulullahi, sai na kalli fuskar annabi, to me zan gaya wannan mata? La a'rifu hal yajibu an ujiba, shin ya kamata in ba da amsa an nafsi a karan kaina, au askutu, ko kuma in shiru? Fa fahimtu annan nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an ujiba, sai na mai cewa annabi yana so ni zan ba ta amsa. Eh, ni zan ba ta amsa. Fa ajabtuha jawaban, sai na bayo wannan mata jawabi, ko dai sai da Ummu Salama ko ita Zainab, amma dai za mu samu a can gaba sai da Zainab. Farrat min albayt, da na gaigaya mata abin da yake haƙiƙannin wannan ƙaunar da annabi yake, ne mata bayani, ne mata bayani, sai wannan matar sai ta fita, kishiyar ta. Fa dhahikan nabi, annabi sai ya murmushi, saboda in ya tashi zai mata jawabi ta wacce ba za ta gamsa. Wa qala sata'lamuna annaha bintu Abi Bakr, ya ce za ku iya fahimta cewa yar Abubakar ce ba wannan, wadda Allah tun kafin ai auren ya turo mala'ika Jibril da hotonta. Ka san hotunan nan da ake turawa masu dillalin mata ake ce ko ake Me dewa.
Dalilin aure. Dalilin aure. Alkarama lafiya.
Yawa, mai dalili, ka san yawo yake da hotuna irin wannan an yi wa manzon Allah, sai da Jibril ya ɗauko hoton sai da Aisha ya kawo masa, ya ce wannan matarka ce a duniya, matarka a lahira. Tun tale-tale ana yawo da hotuna tun kafin, sai da aka nuna manzon Allah sai da Aisha. Kuma yanzu a inda annabi yake kwance a ɗakin sai da Aisha, a ƙarshe a rungumi a jikinta ya bar duniya. Ai mun san hadisi, ba mafarki ta ba guda uku, mafarki ta sai da Aisha ta ga watanni guda uku sun faɗo ɗakinta. Da gari ya waye, tun da dama sai na Abubakar a lokacin yana da ilimin fasarar mafarki, ta ce na yi mafarki baba da daddare, na ga wasu watanni cikakku sun faɗo cikin ɗakina. Sai na Abubakar ya ce to abin da zan gaya miki, mijinki Muhammadu Rasulullahi ran da duk yau fati a ɗakin ki za a binne shi. Kuma hakan aka yi. Lokacin da manzon Allah ya wafati a tsakan, ya ce tace a tsakanin kirjinta da cinyarta, hadisin yana nan cikin Buhari da Muslim. Wanda manzon Allah ya rasu hankalin sahabbai ya tashi, suna ina za a kai shi? Wasu sun ce a kai shi Makka, nan ce mahaifarsa. Wasu suka ce a kai shi Baitul Maqdis inda ake ta rigiman nan, saboda annabawa da yawa da manzanni a can kabarukan suke. Shi ko sai na Umar ma ce duk wanda ma ya ce annabi Muhammad ya mutu sai ya bille masa kai. Aka yi ka ce annabi ya rasa ya karasa da kai. Sai da sai na Abubakar ya dawo daga wannan gonar tasa, ya zo ya sumbaci manzo Allah, ibta hayyan wa mayyit wa ma Muhammadin illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalaba ala hayyan jawo innaka mayitun. Wa haka ne ya kwantar da hankali. Sai na Umar ce wallahi kamar ban taɓa yin wannan aya. To alayi halin dai bayan an zo sai na Abubakar ce manzo Allah ya ce duk inda annabi ya fati anan ake binne shi. Sai aka zo aka binne shi a ɗakin sai da Aisha tana ciki, ga kabarin gata.
Ta dinga kwana ga ta daga kabarin. Yanzu soyayya da ake yanzu wata jabi ce ai mace yanzu mijinta ya mutu aka mata kabarin ai wallahi gudu a zata. Wata ma an ta fara warke ja mata laya da rubutu wai masa wata na ganin sa la ilaha illallah. Bayan an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na maka ya kira ne ya ce haza wahidun min aqmari, farin watan nan ɗaya kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma lokacin da sai na bakar yau fati, shi ma aka zo aka binne shi a gurin. Sai idan Aisha tana ɗakin ga ƙaurrukan guda biyu, tace har na yin komai da komai. Sai ce to na bar ragowar extra guri na ne, aka ajiye mata gurin kabarin ta a ɗakin ta. To sai na Umar lokacin da yake sallah, Abu Lu'lu'a ya buga masa wuka. Ai lokacin da yake ba zai kai labari ba, ya ce a je a samu sai da Aisha, dan alfarmar manzon Allah ina haɗa ki da Allah ki bani gurin nan ne ma haɗa ni su. Ta ce da na ajiye guri na ne, ana kamun gurin kabari. Ana mutum yakan haka kabarinsa ya ajiye. Ni ɗin nan sama da shekara 10 ai na haka kabari na.
Allah ƙara ma lafiya.
Yana nan, in dai ba ruwa ko a wani abu, in dai ko kuma ba mun a Madina ne ko a Makka, a can za a yi wannan. Amma dai ai sama da shekara 10 duk wasu nan sun san gurin kabari na zuwa gurin. Je zan ce ga na ciki. Amin. So haka aka binne sai na Umar a wurin. Kaga ragowar watannin kenan. To wannan muna nuna soyayyar da yake ne daga Allah. Kar ka ji an ce manzo Allah yana son sai da Aisha, wasu su ɗauki wani abu tunanin su wani haka Allah ya shirya. A ɗakin ta yake a yanzu, ita kuma tana baki. Lokaci ya cinye yan uwa, dole mu tsaya a nan. Gobe sai a dora saboda time nake dubawa. Wanda muka karanta daidai Allah ba mu ladan sa. Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ina kusa da shau man Tijjani.
Ƙara ma lafiya. Kwana.
Mun gode.